To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa muku a yau safiyar Juma'a a tashar ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma muna fatan dai ana biye da mu, ana jin inda abubuwan namu suke kasancewa, kuma muna fatan dai ana ƙayatuwa da yadda shirye-shiryen suke zuwa. To barkamu da dawowa, Umar.
Barka da Fatima.
To kamar yadda masu kallo dai suke gani, bakonmu ya riga da ya iso, wanda kuma za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu.
To masu kallon mu, kamar yadda sanarwa ta gabata kuma kamar yadda kuke gani, bakon namu na yau Honorable Ibrahim Zailani, wanda tsohon dan majalisar tarayya ne daga jihar Bauchi, wanda kuma shugaban wato ƙungiyar tsofaffin wato 'yan majalisun tarayya na ƙasa baki ɗaya, wanda kuma a yau za mu duba maudu'in da ya shafi tasiri kuma da aikace-aikacen wato majalisun tarayya da na jihohi. Idan lokaci ya ba mu, za mu shiga wasu ɓangarori na siyasa tun da fagensa ne. Honorable, barka da shigowa wannan zaure.
Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Barka da zuwa.
Ya gode.
To ranka daɗe, tun ba yau ba muke ta ƙoƙarin ka shigo wannan zaure, ce sai yau Allah ya kaddara. To wannan maudu'i kusan za mu iya cewa a wato ya dace da muhallinsa. Farko mu kalli ita wannan, mu fara kallon ƙungiyar taku ta tsofaffin 'yan majalisun tarayya ta Najeriya. Me hikimar samar da ita kuma yaushe aka kafa ta?
Eh to, na farko ita wannan ƙungiya tamu ta kai wajen shekara kusan 8 ko zuwa 10 muna ta fama da ita. Abin da yake faruwa shine irin demokaradiyya da muka ara kamar a ƙasar America tana da ɓangare guda biyu. Misali, akwai ɓangaren in an ce 'yan majalisar tarayya, akwai majalisar dattijai, akwai majalisar wakilai.
Wakilai, haka ne.
Ita majalisar dattijai, kowane jiha ana bata uku ne, bata wuce uku.
Haka ne.
Kowane jiha za ka samu sanatoci uku.
Haka ne.
Kowanne an bata.
Haka ne. Komai kankantarta.
Ita kuma Komai kankantarta tana da sanatoci uku. Ita kuma majalisar tarayya ana raba ta ne bisa yawan jama'a na wannan jiha. Misali, mu yanzu a jihar Bauchi muna da 'yan majalisa 12. Kawo Gombe tana da shidda.
Lalle kaga kunninka a gani sau biyu.
Yes. Kano tana da 25. Lagos tana da 24 ne ko? So ya danganci irin yawan mutane, kaga an yi balancing kenan.
Haka ne.
Uku, kowa na da uku.
A wancan.
Eh, na Yawa, na dattijai.
Dattijai.
Amma na jihohi ana duba yawan jama'a.
Yawan jihar.
Yawan mutanen jama'an jihar, sannan sai a ba aku. Ana kiransa a Turanci delineation. Saboda haka za ka samu ka ga wani jiha ta fi wata jiha yawa saboda yawan 'yan majalisa, saboda yawan jama'a. To abin da yake faruwa shine mun lura da cewa kasan an yi karni na farko, na biyu, na uku. Ni na shiga majalisa a karni na huɗu ne, wato 1999 zuwa 2003.
Eh, haka ne.
To kowace majalisa an ka duba, saboda irin halin da muke ciki na rashin fahimtar menene aikin ɗan majalisa, Da kuma irin abubuwan da suke faruwa na jahilci.
Majalisa, haka ne.
In ka je gida ya ce, "Ah, shi kaɗai ne." Kuma ba yadda za a yi ka zo majalisar tarayya ka fahimci, ka koyi abin da yake faruwa a shekara 4, ba zai yiwu ba.
Oh, to.
So kamata ya yi shekara 4n nan su zama na kaman makaranta ne.
Sharar fage, eh.
Yaran fage ko makaranta ne, ka zo ka koya ne. Tukuna in ka koya, a yau in ka duba sakandare ma shekara nawa ake?
Har shida.
In kai firamare, kai sakandare, digiri ma shekara nawa ake?
Gaskiya ne.
To sai muka lura cewa kowane shekara za ka samu, idan kowane wa'adi na 'yan majalisa da ya wuce, za ka samu kusan fiye da 70, kashi 70 na wannan majalisan ba su dawo ba.
Oh, haka ne.
So muna da yawan da ya kai ma in muka haɗa kanmu Wasu irin abubuwa da suke faruwa a Najeriya yanzu a siyasance ko a mulkance, za mu iya kawo canji. Shine muka ce to ya kamata mu yi wannan ƙungiya tamu ta tsoffin 'yan majalisa, mu ga yaya mu ma kanmu za mu ba da gudunmawa mu yanda za mu yi mu samu zaman lafiya, ci gaban ƙasa da walwala. So abin da ya faru kenan. Saboda haka wannan ƙungiya tamu ta kai wajen ta fi ma shekara, ta kai shekara 10 tana nan muna ta bugawa da ita. To a kwanan nan mun ɗan yi wani taro, na tabbata shi ne hala ya faɗakar da ku cewa wannan ƙungiyar tana nan. Taron da muka yi kuwa a nan Abuja muka yi, birnin tarayya Abuja, kuma duk faɗin Najeriya, duk faɗin Najeriya kowa wakilanmu sun zo. Muka tattauna, muka duba, muka to yaya makoman siyasa me ake ciki a Najeriya, yaya za mu yi. Na farko, kwanan nan za mu yi zaɓen a shugabanninmu na jam'iyyar APC na tarayya, wato kamar shi wa'adin Mai Mala Buni ya zo ƙarshe, za mu zaɓi wanda za su maye gurbinsu. Na biyu, bayan an yi wannan za a shiga hidindimun siyasa, za a zo ma a fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa da shauransu. To wani irin gudumawa za mu bayar a samu an yi wannan zaɓuɓɓukan ko an yi wannan canje-canjen cikin fahimta, cikin lumana, cikin girmamawa, cikin ƙoshin lafiya da kuma fahimtar juna? Shi yasa muka kira wannan taron. Kuma a matsayina na shugaban riko na wannan ƙungiya tamu, na yi magana na ce muna kira ga ita jam'iyyar APC a ƙarƙashin Mai Mala Buni, duk abin da za a yi a tabbatar da cewa don Allah don Annabi an yi abin da ya dace wajen fidda ko shugabannin jam'iyya ko kuma wanda za su yi takara. Saboda idan ba a samu masalaha a cikin gida ba, aka fitar da wanda ya dace, in aka yi saboda faɗi ko aka yi aka tilasa mutane ko aka tirsasa ko aka nuna eh Zailani ne ba masu aka fitar da, to gaskiya jam'iyya za ta samu matsala. Saboda haka ina ƙara nanatawa masu shugabannin riko yanzu, don Allah su tabbatar da abin da ake kira demokaradiyyar cikin gida, internal democracy. In an yi haka, to a nan ne insha Allahu za mu tafi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kowa ya san cewa ana yi da shi. Siyasa kowa ya sani, duk wanda ya shiga siyasa ya sani, ko wanda ya tsaya zaɓe ya sani, abu biyu za su iya faruwa: ko kai nasara ko ka faɗi. Idan aka bar ma jama'a dama, harka ce ta jama'a. Jama'a ne za su zaɓi wanda suke so, jama'a ne za su ce ba sa son. In ni suke so ba sa son Fatima, kaga idan dai su ne, kaga mai Fatima ta yi sai ta je ta duba ta ce eh, hala na yi wasu kurakurai, bari in je in gyara gaba kuma sai in dawo.
Fatima.
To idan aka yi wannan za a zauna lafiya, siyasan za ta tafi mana kuma za ta daɗa rayuwa, kowa ya fahimci abin da ake.
To yawa yawan tambayoyin da ko abin da ke ba mutane mamaki shine ya ayyukan majalisar tarayya da na jihohi kusan za a ce duka abu ɗaya ne na yin doka, amma sai ya zama akwai 'yanci da wasu ke ganin cewa majalisoshin tarayya suna da shi saɓanin na jiha, da koyaushe ake kokawa cewa gwamnatin jiha tana sanya su a cikin aljihu, bayan kuma dokar tsarin mulki ya ba wa kowa incin cin gashin kansa. Me yake kawo wannan matsala a ganinka?
Eh, abubuwa biyu ne ko uku. Na farko, yawa yawan wanda suke tsayawa a takarar 'yan majalisar jiha za ka samu, ba wai ina suka ba ne, amma maganar gaskiya ne za mu faɗa. Za ka samu suna da ƙarancin ilimi, suna da ƙarancin sani, sannan yawanci mabukata ne. Abinda nake nufi na buƙata shi ne, wani yana nan dama hannu a baka hannu a ƙwarya. To ya samu kanshi yau a majalisa, bai ma san Damansa ba, ballantana hagun. Saboda haka duk abin da aka ce ya yi, sai ya ga kaman gwamna alfarma yake masa, ko bayan shi ne ya kamata ya taka wa gwamna birki.
Haka ne.
To nan in ka zo tarayya, in ka zo tarayya za ka samu nan mutane ne masu ilimi, masu basira, masu wani ma ba inda bai shiga ba a duniyan nan, ba gwagwarmayar da ba, kuma masu kuɗi.
Masu kuɗi ma.
Saboda haka duk yawan yawan abin da ake a majalisar tarayya za ka samu ana yin shi ne bisa aƙida da kuma maganan ci gaban ƙasa. So ina majalisa lokacin, ni ne na shugabanci kwamitin shari'a da 'yancin ɗan adam lokacin da muke majalisa. Akwai wata jiha, ba zan kama suna ba saboda ba na so ya zama na kamar na yi cin fuska ko na musu ba daidai ba. Suka garzo suka zo wurina suka ce su suna da matsala. Mai shari'an wannan jihar ne. Suka ce su 'yan majalisa ba su san ma me suke ba, ba su san me ake ciki ba. Suka ce ya za a taimake mu? Na ce abu biyu zan muku. Na farko, za mu haɗa muku bitan wayar da kai. Za mu turo muku ainihin mu ya mu, in Hausawa ne za mu turo muku Hausawa, inda za a yi Hausa, a buga Hausa, a buga Turanci, a dai caɓa saboda su fahimta. In Yarbawa ne, in Inyamurai ne, za mu turo muku Inyamurai, za mu haɗa da mu da kowa, shi ma a zo a yi yaren da za su fahimta a caɓa. Na ce na farko kenan, za mu musu bita na wayar da kai. Na biyu, na ce musu abin da ya kamata a yi shine da ni da ku da kowa muna da hakkin jama'a mu. Dole mu koma in zaɓe ya yi, lokacin zaɓe ya zo, dole mu koma mu fitar da wanda suka dace. Don in ba haka muka yi ba, haka za mu ci gaba da kwama calan nan. Majalisar jiha ba ta san me take yi ba. I'm sorry, don Allah a yi min ahuwa, ba wai ina ba suka nake ba, amma ina faɗa abin da a yi haƙuri da Allah.
Darasi ne.
Eh, darasi ne abin da na gani ne. So dole mu koma mu duba. Misali yanzu kai Malam Umar, in mun ga ka goge wajen aikin jarida, mun ga kana da fuskan jama'a, kana da fuskan siyasa, wallahi ba sai ka nema ba. Kuma dama a matsayinmu na musulmai, abin da musulunci ya tanada kenan wajen shugabanci. Kana zaune, ko kana so ko ba ka so, a kira ka a ce eh, ka je ka shugaba. So dole sai mun koma mun yi wannan, za mu samu daidaituwa a majalisun jihohinmu kamar yadda ake samu a majalisar tarayya.
A shekaran jiya majalisar jihar Zamfara ta tsige mataimakin gwamnan jihar, wanda duk da cewa ana ganin su waɗannan majalisun su ne waɗanda ake sa su su yi ko, amma wasu masana na ganin cewa sun fi majalisun tarayya taɓuka wani abu wajen takawa gwamna birki, domin ko da muka koma tarihi za mu ga akwai irin tsohon gwamnan jihar Kaduna, marigayi Balarabe Musa, majalisa ta taɓa tsige shi. Akwai Murtala Nyako na jihar Adamawa. Akwai kuma mataimakan gwamnoni da yawa waɗanda lokaci ba zai iya bari ma mu ambace su ba. Gashi in ka hada da shi Mahadi Aliyu na jiya, wanda a gwamnati ita majalisar jiha ta. Wannan na nuna cewa majalisar tarayya ita ba ranar da za ta iya takawa shugaban ƙasa birki ko shi mataimakin shugaban ƙasa ta hanyar tsigewa, sai dai nuna wato yatsa daga nesa.
Eh, ina son kara maka, ai akwai Alamieyeseigha, gwamnan Bayelsa, shi ma an tsige shi.
Tsige shi, haka ne.
Akwai gwamnan Plateau, Joshua Dariye, shi ma an tsige shi.
An tsige shi, yawa.
Kuma idan ka bibiye mu lokacin muna majalisar tarayya 1999 zuwa 2003, a ƙarƙashin kakakinmu lokacin, Alhaji Umar Gali na Abba, ai ba abin da ban bai ba, saura kiris mu tsige Obasanjo. Manyan arewa, ina cikin kwamiti, manyan arewa da manyan Najeriya su suka zo suka danne mu, suka roƙe mu, don Allah don Annabi kan me, saboda idan muka yi zai kawo husuma a ƙasa, zai kawo tashin hankali. Ina iya tunawa lokacin marigayi Umaru Dikko yana da rai, Janar Yakubu Gowon yana nan, duk manyanmu aka turo mana su, aka ce don Allah kar mu yi wannan abu. In ka tuna, har Har motion, mun yi motion akan lalle lalle Obasanjo za mu tsige shi. Ai ba wai ba za a yi ba ne. To, amma lokacin abin da yake faruwa lokacin, in ka lura 1999 da muka tsaya zaɓe, kusan kowa ya ci zaɓe ne a muradin kanshi.
To, ina gizo ke saƙar?
Abin taɓarɓarewa yake.
Haka ne.
Yau ba ka iya zama ɗan majalisa, ba ka iya zama santa sai kana tare da gwamna. Saboda haka irin a mutanen da ya dace yanzu su zo majalisa, yawanci za ka samu ba su ba ne.
Haka ne.
Muna komawa, mu ma muna ta komawa kamar majalisan jihohi, saboda wanda suka dace su zo majalisa yau ba su ake kawo ba. In kaga ka samu, sai kana tare da gwamna, sai wanda gwamna yake so. Idan yau komai ra'ayinka, komai kishin ƙasanka, komai sadaukar da kanka, yau ka ce za ka zo ka canja Najeriya ya koma Najeriya ana shan ruwan zuma ko ana shan madara a Najeriya, ko ina ya zama kamar da ita gold, wallahi in baka tare da gwamna ba zai baka daman nan. To kaga muna ta a hankali a hankali a hankali muna ruguza ma ita majalisar tarayya.
To.
So dole a koma ita ma kanta a zaɓi wanda suka dace, wanda suka san abin da suke yi. Akwai ɗan majalisar da na sani ya gama NYSC ne ya je majalisa. NYSC ya gama.
Na tarayya?
Na tarayya.
To.
Na tarayya. NYSC, daga NYSC kawai ya tafi majalisar tarayya. Don Allah, mai wannan zai maka?
Babu.
Ni zai ma? Ni na shiga majalisar tarayya bayan na shekara 16 ina aikin lauya.
To.
Kuma na ɗara shekara 40 da wani abu lokacin da na shiga tarayya. Saboda haka kaga hankali ya zo min, nutsuwa ta zo min, fahimta ya zo min, basiran yadda zan yi auna ƙasa mai za je ka dawo duk na sani.
Sosai.
Amma yanzu ka ɗauko yaron da NYSC ya gama, mai yiwa shekaransa 26 in ya yi nisa kenan, ko 27, ka kawo shi majalisar tarayya, ya zo bai taɓa riƙe 10,000 nashi ba, yau ya zo an ba shi miliyan ko miliyan 2. Me kake tsammani zai? Na biyu, dole mu duba mu gani, kamar yadda na gaya maka, yawan juya 'yan majalisar nan kowane shekara wajen kashi 70 da wani abu a ce sun tafi ba su dawo ba. Shugaban ƙasar Amerika shekaransa wajen 40 da wani abu yana majalisa.
To.
Sosai. Saboda haka ya kware, ya san abin da ake yi a majalisa, ya san komai.
Shi Joe Biden.
Sai dai ya koya maka, ya nuna maka me za ka yi a majalisa. Ita kanta Pelosi, kakakin majalisar tarayya ta America, ita kanta shekaran ta wajen 50 tana majalisa.
Akwai Eh, to na. To.
So kaga wannan ta zama ƙwararriya. To abin da ya kamata mu yi kenan, ba yau a ce a'a kujerar na gidansu ne, a'a wani kai shi kaɗai ne. Duk irin abubuwan da muke kenan yake.
Oh. A majalisa bai kamata a riƙa samun irin wannan.
Bai kamata ba.
To amma kamar misali
Kamata ya a bar mutane su yawa, su kware, su daɗa yawa.
Su kware sannan
To sauya sun da ake, sai nake ga kamar mutanen su ne, ko in ce mazaɓar su suke ganin ba sa yi musu abubuwan da ya dace, wanda ya kamata a ce an samu canji.
Ai akwai jahilci, an jahilci menene majalisar tarayya. Zan baki misali. Muna majalisar tarayyar nan, aka kawo mana ƙudirin ana so a yi kwaskwarima ma dokan raba arzikin ƙasa. Da aka kawo mana, sai muka duba, muka duba, muka ganin ah, ya za ya kawo mana wannan yanzu? Na duba na ga eh, na samu kakakin majalisa, na ce, "Gali, eh, wannan dokan kar ka karanta mana ita, ka ajiye."
To.
Ya ce, "A ya zan yi haka?" Na ce, "Kai ba wakiltar mutanen ka kake ba?
To.
Wanda suka kawo dokan ba wakiltar mutanen su suke ba?"
Eh.
Saboda haka sai muka haɗa kai, muka duba, muka ga eh, shin wannan abin ya ta ina zai shafi jama'anmu, ta ina zai yi illa wa ƙasanmu, ta ina za mu samu walwala in aka yi wannan? Da muka ga babu, sai muka ce to ba za mu yi ba. To kaga mun yi wakilci.
Haka ne.
Abin da ya kamata kenan. To yanzu wannan abin da muka yi, in ka je jihar Bauchi, Ka faɗa, mutane za su ce wani kwalbati ya kawo mana.
Ko alhalin ba aikin ka ba.
Alhalin kuma a'a, aiki na ne, kwanon aiki na ne. Ai kasafin kuɗi in aka zo dole in tsaya in duba in ga in za a yi kwalbati 1000 a Najeriya, ya kamata ni ma a kai min 5 a mazaɓata. Ko ba gane ba? Aiki na ne. Amma misalin da na baka yanzu, dokan nan da muka yi, da mun yi dokan nan zai rage mana kuɗin shiga, zai rage mana kuɗin shiga jihar Bauchi, zai rage kuɗin shiga jihar Gombe, zai rage kuɗin shiga yawancin jihohin nan. Yanzu wannan dokan da muka tare, saboda Allah, me za ka iya nunawa ka ce jama'a ba za su fahimta ba?
Eh, lalle kuwa.
Ko ka ce musu kai, ba za su fahimta ba. Saboda haka akwai jahiltan majalisa da ake yi. Wani aikin za ka yi, zan baka misali, mu muka kawo kuduri, muka tsaya aka yi hanyar Bauchi, daga Bauchi wanda ya kama ya je har Fatasko, har ya je Damaturu. Mu muka tsaya aka yi. Kaga wannan hanyar, kaga dan Bauchi ya ci gajiyanta, dan Yobe ya ci gajiyanta, dan har kusa da Maiduguri ya ci gajiyanta. To amma yau ba zan iya buɗe ce ni ne na yi ba, saboda mun haɗa kanmu ne dukanmu.
Na gane, ƙwarai kuwa.
So akwai ainihin mutanenmu sun jahilci menene aikin
majalisa.
To ina ga za mu hutun rabin lokaci.
Bari mu ɗan je hutu,
Idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biyo da mu, kuna jin inda tattaunawar tamu ta ke kasancewa a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda yake zuwa muku a yau safiyar Juma'a kuma kai tsaye. A ɗan dakace mu, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. Akan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. Akan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa, kuma muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda tattaunawar tamu ta ke kasancewa a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. To barkanmu da dawowa, Umar.
Barka da Fatima. To jama'a masu kallon mu, kamar yadda kafin mu tafi hutun wannan rabin lokaci muna tattaunawa ne da Honorable Ibrahim Zailani, wanda yake shugaban tsofaffin ƙungiyar tsofaffin 'yan majalisun tarayya na ƙasa. A ranka daɗe, barka da dawowa. Yawa, to kafin mu tafi hutun rabin lokaci, ko da yake ka kai aya a waccan magana, to Akwai yiwuwar nan gaba a samu irin yanayin da ka faɗa cewa saura kiris wani lokaci ku kai ga tsige tsohon shugaba Olusegun Obasanjo? Za a iya samun irin wannan yanayi? Sannan kuma a wannan tsige mataimakin gwamna da gwamnoni da 'yan majalisun jihohi ke yi yana da alaƙa da siyasar gwamnoni, ko kuwa dai wato laifukan ne da gaske gwamnoni da mataimakansu suke yi ne ake tsige su?
To, kamar yadda na faɗa, insha Allahu in aka samu canji, aka tura wanda suka dace majalisar tarayya zuwa majalisar dattijai, idan aka yi ƙoƙari aka bijire ma irin a zaɓi sonka da gwamnoni suke yi, aka zaɓi wanda ya dace, waɗanda suka dace, to insha ma Allahu za a samu canji da ake tsammani. Kuma ai impeachment ko tsige shugaban ƙasa yana cikin madafan demokradiyya.
Ranka ya daɗe, muna ga za mu ɗan je hutu, mun samu matsala da ɗan na'ura. Idan muka dawo za mu ɗora. To masu kallon mu, ku ɗan dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye. To barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa, muna neman afuwa da fatan za a gabacin bisa ɗan tangarɗar na'ura da muka samu. Honorable, a cikin aikace-aikacen majalisar nan, kamar ɗazu a shimfiɗar da kai ka bayyana cewa Najeriya tana kwaikwayon dimokuraɗiyya daga ƙasar Amurka. Babu kuwa wato buƙatar a sauya kwaikwayon Amurka ɗin nan a koma Ingila, yadda Najeriya ta fara a jamhuriya ta farko na su Tafawa Balewa, ya zama shugaban ƙasa da ministoci, ko ma waye ne ya zama zaɓaɓɓe daga yankinsa zuwa majalisa kafin ya zama shugaba?
Wato ni a gani na, in ka gwada irin tsarin Ingila, wato parliamentary tsari irin na majalisa ita ce komai, da kuma tsari na Amerika, wanda na Amerika ita kuma kundin mulki ita ce komai. Kaga in ka lura, yau wajen shekara 23 ana ta demokradiyya a Najeriya. Saboda halin da muke ciki na rashin kaiwa level ɗin da bamu kai ba ko matsayin da bamu kai ba a Najeriya, ina ganin shi wannan na American ya fi ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Saboda a yau kaga shekara 23 ana ta buga demokradiyya ba a samu canji ba. Idan da irin na Ingila aka kawo, to ina tabbatar maka in aka yi wasa, kowane wata 6 sai an canja shugaban kasa, saboda akwai abubuwa da yawa da ba mu shawo kansu ba tukuna. Misali, akwai harkan bangaranci, ni dan arewa ne, a ni dan kudu ne, ni kaza ne. Kabilanci yana nan, bangaranci, kabilanci, addini, mene, ba abin da babu.
So idan ka ce za ka yi wannan a yanzu, ina tabbatar maka kullum kullum an dinga ana zuwa fa ana passing, ana cewa eh, mun yi ƙudurin cewa ba mu amince da prime minister mu ba, ya tafi. Shikenan, ya tafi, dole a zaɓi wani. To kaga halin da muke ciki a Najeriya na yanzu, gaskiya in aka ɗauko wannan tsarin, an dinga kwamacala kenan, an dinga canje shugabanni kenan, wanda bai dace ba. To kuma su a wannan tsari na Ingila, ita majalisa ita ce wuka, ita ce nama. Duk dokan da ta yi, ko yaya ta yi, yau in ta ce ta yi doka, kai Ibrahim Zailani ba kai ba ne Ibrahim Zailani ya zauna.
To lalle.
To amma ka ɗauko irin tsari kuma na America, ka gane, presidential system na America, wato shugaba mai cikakken iko irin na America, duk abin da za ka yi akwai kundin mulki. Ai Ingila ba su da kundin mulki, su ba su da constitution, sai America. America ne suke da duk abin da za ka yi, ga power shugaban, yadda shugaban kasa zai yi, ga yadda za a yi doka, ga yadda za a raba arzikin kasa, ga komai yana cikin yana cikin kundin mulkin kamar yadda muke da shi yanzu.
doka, mulki,
So ni a ganina, bisa ra'ayina, ina ganin wannan wanda muke yi da shi yanzu ya fi mana kwanciyar hankali. Sai dai kamar yadda na gaya maka, dole mu zaɓi mutanen da suka san abin da suke yi, mutanen da za su iya taka wa gwamna ko shugaban ƙasa birki, ba je kana yi ka ba ko 'yan abi sarki a shamiya.
To amma akwai Dr. Ibrahim Tahir Talban Bauchi, wanda na san ubangida ne za a ce daga jihar Bauchi. To wanda ya sha nuna cewa idan har shugaban kasa zai ɗauko minista daga duk inda ya ga dama, to yana mayar da dimokuraɗiyya baya, saɓanin a ce in majalisa ne zaɓaɓɓe ne sai ya zama minista. Baka ganin ta wannan naɗe-naɗen za a kauce wa irin ministocin da za a ce ba su da amfani?
A ni ban Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya yafe masa Talba, Allah ya sa aljanna makoma. Wanmu ne, shugabanmu ne, muna masa fatan Allah ya yafe masa kurakuransa. Ni ban yarda da shi ba, saboda misali a majalisa ne, in tsari irin na Ingila, a majalisa ne za ka zaɓi ministoci, a majalisa ne za ka zaɓi manya-manyan ma'aikatan da za ka yi aiki da su. Shi kuma wannan tsari irin na Amerika, shugaban ƙasa yana da iko ya ɗauko mutum daga ko'ina ya bashi minista. Amincewa kuma da tabbatar masa da wannan kujeran ya rage ma majalisar dattijai. Abin da yake faruwa shine, in aka ce zaɓe yau za a yi, misali ana so a naɗa ministan nukiliya, tana iya yiwa a zo a cikin zaɓaɓɓun nan ba wanda ya karanta nukiliya. Ka gane? Akwai expert, ana kiransu ƙwararru. Akwai wanda ƙwararru ba za a same su a majalisar nan ba.
Haka ne.
Amma idan wannan irin na American nan ne, wanda ya ba da shugaban ƙasa daman ya ɗauki wanda ya ga dama a kujerar minista, kaga zai duba ƙwararru daga ko'ina, daga ko'ina a ɗauko su isa. So ni ban yadda da tsarin Ingila ba, mun wuce wannan. Ni a gani na, haƙuri za mu yi mu duba wannan tsari da muke amfani da shi. Idan akwai inda ake samun akasi, sai a zauna a duba a gani ya za a yi kwaskwarima. Amma wallahi mu koma tsarin Ingila nan ne bai mu ba.
To a ƙarshe, ranka daɗe, cikin 'yan mintoci kaɗan da muke da su, me za ka ce a game da wato babban taron jam'iyyar APC da ake ta sa rana ana ɗagawa, ake sa rana, ƙarshe dai aka maida shi 3, 26 ga watan 3 mai kamawa ɗin nan? Me kake gani ko me za ka ce akan shi wannan taro?
Ha, ni ina ganin wai menene damuwan ɗaga taro? Ni ina ganin ba wani damuwa. Wani damuwan ɗaga taro na ganin ba wani abu ba ne.
Wai ko yana nuna rashin shiryawa, ba su kimtsa ba, wasu kila fargaba suke kar su sauka, dai akwai maganganu.
A ni ban yarda da wani maganar fargaba. Eh, shiri, tana iya yiwa akwai abubuwan da ba a shirya su aka tsara su suka yi daidai ba, wannan haka ne. Amma ka ce ma wani fargaban me? Kowa ya sani ran da ka hau kujera, in sha ma Allah kwana tashi zaka bar kujera.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne, tabbas.
Duka wanda muka ba su riƙon jam'iyya sun san za su tafi. To amma idan aka zo national fa convention ne, Nigeria fa yau muna da yawan mutane ya fi miliyan 200. Babban ƙasa ce, ga faɗin ƙasa, ga yawan jama'a.
Haka ne.
Duk kuma ita jam'iyyar APC ita ce fa take mulki. Saboda haka za ka samu a abubuwan tsare-tsaren dole sai an zauna an duba su kafin a yi zaɓe, kafin a zo wannan convention. So ni ina ganin in aka zauna aka duba aka ga tsarin za mu yi national, za mu yi taron mu na ƙasa ran 9 ga wata, in bai yiwu ba, menene aka tsara, yaya shirin? Ko mutane su sani fa akwai abubuwa da yawa. Misali, ya za a yi a kawo delegate masu yin zaɓe, yaya wajen yin zaɓen, yaya security, yaya protocol, akwai abu hawa-hawa da yawa wanda sai an tabbatar da su kafin a zo national convention. Ina ganin ba wani abu ba ne, ana dubawa ne ai a yi da kyau ya fi a yi a samu matsala. So ni ina ganin ɗagawan da aka yi ba wai gazawa ba ne ko kuma wani shakka ko wani tsoro, a'a, ana so ne a tabbatar da an yi abin da ya dace.
To madalla.
To madalla, muna godiya wannan tattaunawa.
Honorable Ibrahim Zailani, muna godiya ƙwarai. Wannan lokaci na mintoci 45 ɗin nan sun gaza maka mu tattauna wasu matsaloli da ka fara kawo su, wanda na tabbata wanda suke biye da mu suna jin kuma an karu ƙwarai da gaske. Da fatan in muka sake aika goron gayyata za ka zo don mu dora akan wannan maganan majalisa da sauran aikace-aikacen dimokuraɗiyya.
Goron gayyata.
Alhamdulillahi, ni ma ina godiya da kuka gayyace ni, kuma duk lokacin da kuka neme ni, insha Allah ina nan cikin shiri zan zo.
To masha Allah. To masha.
Abin da muka yi daidai, Allah ya sa mana albarkan abin da muka yi. In kuma wanda inda muka yi kuskure, Allah ka mana kuskuren da
Ya To madalla.
Haka ne.
Na gode, salamu alaikum.
Masu Masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu. Kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda ya zo muku kai tsaye daga tashar Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau, wato Honorable Ibrahim Zailani, shugaban tsofaffin ƙungiyar tsofaffin 'yan majalisu na tarayyar Najeriya, da kuma wato ita wannan hukumar gudanarwa ta Kaftan TV, muke cewa mu kasance lafiya.